Abin da wani uba ya faɗa wa ‘yarsa ana gobe za ta yi aure. Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan gidan na Habibu 24 TV. Ga a yau wani labari ne za mu ba ku ko kuma wata hiƙaya mai ɗauke da darasi wanda zai amfane ku matuƙar kuka saurare shi kuka ji gwanin ban sha'awa. Wani uba da ‘yarsa wanda ana gobe za a kai ta gidan aurenta. Assalamu alaikum. Ga ‘yata, gobe za ki daina amsa sunanki na ‘yata, za ki yi auren farin ciki, za ki auri muradin ranki wanda kike ƙauna. Kada ki yi kewata domin na cika burina na aurar da ke ga wanda kike ƙauna. Yanzu kuma ya rage naki cika naki burin. Daga yarintarki na samu na baki tarbiyya cikin ikon Allah ko? Kafin ki amsa min da cewa eh, kawai wani abin da nake so na faɗa miki dangane da zama da mijinki na aure, kasancewarki matar aure. Ki tuna lokacin da kika rubuta jarrabawar WAEC da JAMB, kin zo kin same ni na baki ₦20,000 na registration. Duk da cewa na baki, to kuɗin ba nawa ba ne ba. Na san kin ɗauka cewa ni na biya miki kuɗin. Maganar gaskiya shine lokacin ba ni da ko sisi, mahaifiyarki da ita ta bani, tana da damar da za ta baki kuɗin da hannunta, amma sai ta bani na baki. Ki zamto mai tallafawa mijinki. Wani lokacin rayuwa takan tsananta, mijinki zai iya zamowa a fusace domin rayuwa ta yi mai ɗaurin tamtam. Zai iya jin tsoron kada ya rasa ki domin a abin hannun shi ya ƙare a wannan lokacin. To a wannan yanayi ne duk yake buƙatar tallafinki. Ki zamto mai ba shi ƙarfin gwiwa sosai. Babbar hanyar da za ki bi wajen nuna wa mijinki kina ƙaunar shi shine kina girmama shi da kuma girmama ra'ayin shi. Ta yiwu ku yi jayayya tsakaninku ko kuma ki ƙi aminta da ra'ayin shi, amma a ƙarshe ranar ki nuna mar cewa ya cancanci ki girmama shi. Kina tuna lokacin da na yi wa mahaifiyarki tsawa? Meye ta yi lokacin? Ga ‘yar tashi shiru ta yi. Kina iya tuna wani lokacin da ta mini tsawa? Meye na yi? Shiru na yi ni ma lokacin. Ya ke ‘yata, ki zamto mai shiru ga mijinki lokacin da ya fushi, lokacin da ɗayanku zuciyarsa ke tafasa, ɗayanku ya tabbata zuciyarsa tana sanyaye. Idan ma'aurata biyu dukansu suna tsawa ga juna a tare, a nan ne babbar matsalar aure take somawa. Farkon abin da ya kamata ki sani dangane da mijinki shine abincin da ya fi so. Idan suna da yawa, ki tabbata kin riƙe su a ranki. Kada ki bari sai ya roƙa kimar. Ki zamto kina yi ba sai ya nema ba. Akwai wani lokacin da mahaifiyarki ta kama ni ina wasa da hannun wata mata. Tabbas matar ta janye hankalina, amma ba wai ina cheating ɗin mahaifiyarki ba ne. Lokacin da ta gan mu, ba ta yi faɗa ba da matar, kawai kama hanyar ta yi ta wuce.
Ba ta ce uffam ba. A ranar na ji tsoron komawa gida, domin ina tsoron abin da zan tarar a gidan idan na koma. Amma na yi ta mazan na koma gida, kuma wallahi ba ta ce uffam ba. Ta haɗa mini abinci kamar yadda ta saba. Ga a hakan a tsorace nake, domin na san abin da na aikata. Sai na fara ba ta haƙuri, ta kuma ce babu komai, ya wuce. Daga wannan rana ban sake yi mata wata mace kallon na biyu ba. In taƙaice miki, daga ranar ban sake yin irin wannan abun ba. Waye ya san me zai faru da ta yi min masifa, ta balbale ni? Wataƙila da na fita na bar mata gidan, na koma wajen waccan matar da ta kama ni da ita. Wani lokacin shiru kan zamo silar sulhu maimakon faɗa da masifa da balbalin bala'i. Ki manta da waɗancan littattafan na soyayya da kike karantawa lokacin kina budurwarki. Kin tuna waɗannan fina-finan na soyayya na Indiya da na Amerika, wasu Nollywood movie ɗin nan? Ki manta da su. Kada ki tsammanin rayuwar aurenki ya zamto irin waɗancan. Rayuwa a zahiri ba kamar wacce wasu directors da marubuta da artist da producer suke rubutawa ba ne. Rayuwar aure, Allahu Jalla wa Azza ne yake directing, kuma shine producer, shine artist. Abu na ƙarshe da na buƙata ki sani shine, kin tuna lokacin da aka haife ki? Bayan aure na da mahaifiyarki, rayuwata ta tsananta gare mu. Mamarki ayyuka biyu take yi domin ta tallafa mana. Ba wai bana aiki ba ne, ni ma ma'aikaci ne. Ina dawowa gida ƙarfe 6 na yamma, ita kuma ƙarfe 8 na yamma. Kuma a gajiye. Ga hakan ba ta taɓa hana ni abincin dare ko kuma ƙin kulawa da wajen kwanciya na. Ga a hakan aka samu aka haife ki cikin ikon Allah. Kada ki kuskura ki hana mijinki kanki ko abinci, komai gajiyanki, ki zamto mace ta gari har abada. Kina nan 'yar dadina. Wannan ita ce nasihar da uban nan ya yi wa 'yar tasa mai ratsa zuciya. Ya kai mai sauraron wannan darasin, ko kuma ke mai sauraron wannan darasin, lalle ya zamto abin koyi a gare ku. Dan na san za ku fuskanci wani abu daga ciki sosai. Akwai abin da zai amfane ku a ciki. Lallai ku kasance masu koyi da mutanen kirki, ba wai mutanen kawai ba. Kallon fina-finai ba abin da yake ƙara mana sai toshewar basira, ko kuma muna ɗaukan wani abin da ba shi kenan ba. Amma matuƙar rayuwa ta gaskiya, kai kanka ka sani. Allah ya sa mu dace. Allah ya yi wa 'ya'yanmu albarka. Allah ya sa su gane daidai, su dinga aikata daidai. Alfarma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya muna godiya, muna jinjina a gare ku waɗanda kuke bibiyar gidan nan namu na Habib 24 TV. Muna godiya sosai. Za ku iya ci gaba da yi mana subscribing tare da danna gaba na ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun saki sabon shiri zai isa gare ku. Mun gode.